Lale marhabun izuwa tashar North Media 24. Da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Matata za ta kashe ni. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na labarai kala-kala na wannan tasha tamu ta North Media. Idan wannan ne lokaci na farko da ka ziyarci wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana like, subscribe, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa. Jama'a, sai a gyara zama domin a ji cikakken labarin. Bayan ya kira ta ta waya, ya ce mata ƙarfe 11 na dare zai iso gida kuma ta ajiye masa abinci. A wannan lokacin ne ta yanke shawarar cewa lallai a wannan daren za ta kashe shi. Ta tashi ta haɗa masa abinci har kala uku, sannan ta haɗa masa juice shi ma kala uku. Ta ƙawata teburin cin abincin da kendir. Ta zo ta zuba wata guba mai ƙarfi a cikin abincin da kuma juice ɗin da za ta bashi. Wajen ƙarfe 12 ta ji mai gadi yana buɗe gate, alamar mai gida ya dawo. Ta tashi ta tarbe shi. Ya shigo, ta ce masa ga abinci, ya ce sai ya yi wanka sannan zai ci abincin. Ya fito daga wanka kawai sai ya ga an banko ƙofar ɗakinsa, wasu ƙatti su takwas suka banko ɗakin, sun shaƙo matar, kowanne da pistol, fuskarsu babu annuri, kai daga ganin su kaga a miseries of death. Babbansu ya ce, "Tun daga airport muke binka, jakar da ka ɗauko muke so ka bamu ita, ko kuma mu kashe kyakkyawar matarka kamar yadda muka kashe mai gadinka." Hankalin mai gidan nan ya yi matuƙar tashi, saboda cikin jakar nan arzikinsa da ya mallaka a duniya shine a ciki. Akwai kuɗi kimanin miliyan 300. Kuma sai ya yi wani tunani daga baya, rayuwar amaryarsa ta fi duk wannan dukiyar da ya tara. Bai yi wata wata ba, kawai sai ya ba su jakar. Suka kuwa ƙyale su bayan sun ɗaure su. Za su fita sai suka ga dining table cike da kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Ba shawara kawai suka hau abincin nan da ci, suka yi hani'an, suka kora da ruwan lemon nan da ta ajiye wa mai gidanta. Sai kuwa suka fara murɗe-murɗe. Cikin minti 5 dukkaninsu suka sheƙa lahira, suka ce gagarin kuna. Nan take matar ta fara kuka tana cewa, "Tuba nake, ka yafe min mijina." Ta kuwa faɗa masa cewa ita ta zuba guba domin ta kashe shi, amma gashi Allah ya juya abin zuwa wani lamari. To, mai karatu, idan kai ne, menene ra'ayinka? Me kuma za ka zartar da hukunci? Jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu na abin al'ajabi. Sai wani jikon in Allah ya kai mu. A huta lafiya.